Uganda tana ɗaya daga cikin ƙasashen gabacin Afirka masu fama da matsalar cin zarafin jama'a ta hanyar yin lalata. Alƙalin 'yan sanda sun nuna cewa kashi 90 cikin 100 na waɗanda lamarin ya shafar yara ne 'yan ƙasa da shekara 18. To amma rashin kayan aiki ya sa ba a tuhumar yawancin masu aikata laifin. To amma a yanzu gwamnati tare da tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya ta soma zaman kotu na musamman don yawan dubban waɗanda ake zargi shari'a. Ga rahoton Habibu Adamu.
Rachel na da shekara 9 ne kawai a lokacin da wani mutum ɗan shekara 40 ya yi mata fyaɗe. Nan da nan ta shaidawa iyalinta, to amma babu wanda ya saurare ta. Ta shaidawa malamarta wadda ta taimaka, kuma a yanzu tana kula da ita bayan danginta sun yi watsi da ita.
Ever since she started getting some
Tun lokacin ta soma fuskantar wani ciwon ciki. A duk lokacin da ta ji wannan ciwo, tana tunawa da wannan lokaci da aka yi mata fyaɗe. Ina jin sannu a hankali za ta rinka samun shawarwari. Daga nan abin zai fita daga kanta.
Shekaru 4 daga bisani, daga ƙarshe Rachel ta samu adalci.
16 years, I mean, is convicted and sentenced to serve 16 years.
Mutumin da ya mata fyaɗe ya amsa laifinsa kuma an yanke masa hukunci. A cikin watan da ya wuce, ƙararrakin cin zarafi da ke da nasaba da lalata jinsuna fiye da 600 ne aka saurara a wani zama na musamman da aka tsara a zaurukan kotu kamar wannan a ko'ina cikin ƙasar. Alƙalai sun ce galibin ƙararrakin sun shafi yara. Asusun kula da yawan jama'a na Majalisar Ɗinkin Duniya na taimakawa tsarin da dalar Amurka 260,000. Ana amfani da kuɗin wajen biyan horar da masu bincike da jami'an gidan yari da na shari'a akan yadda za su tunkari irin waɗannan ƙararraki masu muhimmanci. Manufar ita ce ta gudanar da ƙararrakin da za su iya ɗaukar shekara kafin a saurare su. Mai shari'a Susan Okalany ta yi amanna jinkirin ya sa da wuya a samu adalci.
I'm handling cases 4 years old.
Shekara ta 4 ina sauraron ƙararraki. Idan yarinyar tana da shekara 6 a lokacin da laifin ya faru, a yanzu shekarar ta 10, ba za ta iya tuna da dukkanin lamarin ba. Kuma idan ta manta da wannan muhimmiyar shaida a wani tsarin da ya dogara akan hujjar mai shaida, kusan hakan zai iya sa a wanke wanda ake tuhuma.
To amma akwai tambayoyi game da koya Allah an yi wa wanda ake zargi adalci, musamman a ƙararrakin da aka hanzarta yin su, inda kuma babu wata hujja ta kimiyya don tabbatar da laifin. To kuma ya hakan zai shafi waɗanda lamarin ya shafa, musamman ma yara? Me zai faru gare su a gaba? Gwamnati a halin yanzu na shirin nazarin waɗannan zama na musamman da kuma yiwuwar faɗaɗa su, ganin cewa akwai dubban ƙararrakin da har yanzu ba saurare su ba. Har yanzu mutane da yawa a Uganda sun yi amanna wannan matakin farko ne, musamman a buƙatar neman kare galibin yaran da ke da rauni. To amma akwai jan aiki a gaba.
To bar ko mu duba wasu labaran duniyar. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya ce bai kamata ba neman rage yawan 'yanci rani ya zamanto dalilin da zai sa ƙasashen Turai su saka jari a Afirka. Da yake jawabi a taron Afirka da Turan a Vienna, Mr. Kagame, wanda shine shugaban tarayyar Afirka, ya ce bunƙasa ɓangaren fasaha a nahiyar zai taimaka wajen ƙara samun ayyukan yi a Turai. Shugaba Donald Trump ya yarda ya rihe gidauniyarsa ta Trump Foundation. Hakan ya biyo bayan ƙarar da babban alkalin New York ya shigar, inda ya ce Mr. Trump yana amfani da kuɗaɗen gidauniyar don yin kasuwanci da kuma biyan bukatun siyasa. A Jamus, 'yan sanda da kuma dakaru na musamman sun kai samame a wani masallaci da kuma wasu wuraren a birnin Berlin a wani ɓangare na bincike kan zargin tallafawa 'yan ta'adda da kuɗaɗe. In ji masu gabatar da ƙara, ana zargin limamin masallacin As Sahaba da aikawa 'yan gwagwarmayar musulunci a Siriya kuɗaɗe. Duniya ta yi rawa 'yan mata da Jose Mourinho, manajan Manchester United. A yau ne kulob ɗin ya kore shi bayan ya kwashe shekara 2.5 akan mukamin. Dama Mourinho yana fuskantar matsi saboda koma bayan da kulob ɗin yake ta fuskanta. Nan gaba Manchester United ɗin za ta naɗa manaja na riƙo. Ga Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Manaja na musamman yanzu ya zama korarre. Jose Mourinho kenan a lokacin da ya isa filin atisaye na Manchester United yau da safe, gabanin kulob ɗin ya sanar cewar ya kore shi, matakin da ya kawo ƙarshen watanni na zaman zulumi a kulob ɗin. Kashin da Man U ɗin ta sha a hannun Liverpool a ranar Lahadi ya ƙasƙantar da kulob ɗin. Shine rashin kataɓus mafi muni da kulob ɗin ya nuna a farkon gasar Premier a cikin shekaru 28 da suka wuce, inda ratar maki 19 ta raba su da Liverpool ɗin wadda ke gaba a gasar.
Ga shugabannin kulob ɗin da suka kalli wasan dai, tura ce ta kai bango. Da farko dai Mourinho ya samu 'yan nasarori inda ya lashe gasar cin kofin League da kuma ta cin kofin Europa. Amma a cikin bazara zulumi ya karu a kulob ɗin. Mourinho bai ji daɗin yadda kulob ɗin bai sayi sabbin 'yan wasa ba. Haka zalika ya samu rashin jituwa da fitaccen ɗan wasansa Paul Pogba, wanda ya yi ta zaman benci. Yau da safe Pogba ɗin ya wallafa wannan saƙo a shafukan sada zumunta, inda ya nemi mabiyansa su raɗa ma saƙon suna. Ga alama dai korar bata ɗaɗaɗa shi da ƙasa ba. Yanayin da Mourinho ya shiga dai ya sha bamban sosai da nasarar da ya samu a Chelsea, inda sunansa ya fito a duniya. Sai dai kulob ɗin na Manchester United na faɗi tashi wajen maido da martabarsa tun bayan da Sir Alex Ferguson ya yi ritaya shekaru 5 da suka wuce. Da farko David Moyes, daga baya kuma Louis van Gaal sun yi ƙoƙarin cike giɓin da ya bari, amma ba su yi nasara ba. Yanzu Mourinho ya bi sahunsu. Kulob ɗin zai biya shi fiye da dala miliyan 22 a matsayin kuɗin sallama. Ga kulob ɗin da kuma tsohon manajansa dai, wannan gazawa ce da ta zo da biyan makudan kuɗaɗe.
To ko yaya ma'abuta ƙwallon ƙafa a Najeriya kuma magoya bayan Manchester United ɗin suka ji da kore The Special One? Yusuf Ibrahim ya kase ya ji ra'ayoyin wasunsu a Abuja.
Hakika na ji daɗi da aka kori coach ɗin Manchester, saboda akwai players ɗin da suka cancanta su riƙa buga wasa su fi haka ƙwazo, amma sakamakon shi baya zuba su a wurin, shi yasa duk gashi nan sun mutu da yawansu. Ni ba na son shi gaskiya, dama na fi son a kawo mana wani ko wanda bai kai shi ba, wanda zai haɗa mana kan 'yan wasanmu.
Na ji labari an ce an kori coach namu, kuma ni na ji daɗi, kuma na ba da goyon baya 100%. Na da amma abin da muke tunani board ta yi tuntuni kenan, saboda Manchester babban club ce wanda duk duniya an san da ita. A ce kuma a ce ƙananan club su zo suna disgracing Manchester, ba daɗi.
Ni fans ɗin Chelsea ne. A gaskiya koran Mourinho da aka yi a Chelsea na ji daɗin shi, saboda yanayin coaching da yake a wurin mu ba mu ji daɗi ba, mu fans da muke kallo. Sai Manchester yanzu kuma ta ɗauke shi. A hakan kuma ga shi dai an zo an kore shi yanzu. To yanzu shine sun san yadda yake da cewa baya musu coaching yadda su suke so, yana nuna musu selfishness ba su.
Ra'ayoyin wasu mazauna Abuja kenan. To tuni an fara ambato sunayen wasu da ake ganin za su iya zama manajan riko na Manchester United din, wadda a yanzu maki 19 ya raba ta da ta farko a rukunin Premier League, wato Liverpool. To Muhammad Abdu Mamman Skifa Abuja ya duba mana yadda za ta iya kayawa.
Bayan da United din ta kori Jose Mourinho, yanzu abin da yake gabanta kalubalen shine ta sami kocin da zai mai gurbinsa. Kuma yanzu kakar wasa ta yi nisa, saboda haka babu wani koci a ƙasa wanda za ta iya ɗauka wanda zai dace da salon wasanta. Saboda haka dole sai ta jira ƙarshen kakar bana sannan ta samu wani. Saboda haka ana tunanin sai dai ta sa wanda zai zama riƙon ƙwarya. Duk wanda kuma zai ja ƙungiyar a yanzu, dole Manchester United ta canja salon wasanta, ta dinga kai hare-hare maimakon ta dinga tsare gida. Sannan sai ta nemi 'yan wasa guda 11 wanda za ta dinga amfani da su ko da yaushe, za su gane junansu su kuma san irin wasan da za su dinga buga. Sannan kuma dole United din za ta yi magana, za ta yi amfani da 'yan bayanta masu tsare mata, tunda tana da gola mai kyau David De Gea. Duk wayannan suna daga cikin kalubalen da yanzu Manchester United za ta fuskanta.